Akwai mutane masu cewa ko ƙuri'a 10,000 suka samu shi kenan sun ci zaɓe. Kai, a nan sai in ce da ku, in ba dan a Gawuna nake kusa da malamin nan ba, da sai in ce kuku kuku kuku. Na farko ina son in fara godiya ga Allah, kuma in gode wa dukkanin jama'ar da suke wannan mazaɓa ta Gawuna da jama'ar ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano gabaki ɗaya, da kuma ma jama'ar arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Muna gode wa Allah da ya ba mu wannan dama muka samu wannan jama'iyya, jama'iyya mai daraja, jama'iyyar da 'yan Najeriya suka shigo, ake ƙoƙari ake aiki gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan muna godiya ga Allah. Ina so kuma ɗauki wannan dama in godewa shi kansa His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya ga ya dace ya zo ya shigo wannan tafiya tamu. To kun ga cikin yarda Allah, cikin yarda Allah, yau ga shi baƙo na jiya da yamma yana yi wa baƙo na ranar yau barka da zuwa jam'iyyar ADC. Da na zo wannan unguwa, da na shigo wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, na duba na ga yanzu an zo an haɗu da 'yan uwa da abokan arzika. Abin da ya fara zuwa raina shine Allah ya kai mu ranar zaɓe, za mu ga cincirindo. Ku ce cincirindo! Allah ya nuna mana ranar zaɓe. Domin na tabbata a wannan ward da wannan ƙaramar hukuma da ma jihar Kano gabaki ɗaya, jama'ar da suka zaɓe shi a wancan lokaci da waɗanda suka zaɓi Butulawa, na tabbata idan suka zo suka haɗu, to ƙuri'a sai an gaji da ƙirga. A nan nake jawo hankalinku da cewa a haɗa kai. Ga chairman na ita wannan jama'iyya ta ADC, Alhaji Musa Ungogo, da sauran shugabanni waɗanda suka zo wannan guri. In Allah ya yarda, za a samu cikakken haɗin kai da fahimtar juna domin a tabbatar da jama'iyya ta 'yan ci gaba, ba ta butulawa ko kuma mutane waɗanda suke son kansu su ne suke nasara a wannan jiha. Zaɓen wannan jama'iyya zai tabbatar da duniya, zai tabbatar wa da duniya cewar mutanen Kano ba butulawa ba ne, kuma duk wani butulci sai an ɗaura masa allansa, an ce kai kaɗai ne. Kai, ku sa mana falle ɗaya ne ba Allah. Kwankwasiya! Saboda haka, a madadinmu a nan jiha da madadin shugabanninmu na ƙasa wanda suka turo Matawallen Borno Alhaji Kashim Imam ya wakilce su, muna gode muku, kuma muna kira a gare ku gabaki ɗaya cewar ana rijista ta jam'iyyar ADC a halin yanzu. Kuna da labari, tun da muka alamta shiga wannan jam'iyya, mutane gabar da yamma, kudu da arewa, musamman a arewa, musamman Kano, lissafi ya yi sama, har ma kwamfuta ta yi wani irin girgiza haka.
Saboda haka ne a ci gaba da rijistar jam'iyya, kuma gobe in Allah ya kai mu za a fara rijista ta INEC. Kowa ya tabbatar da cewar ya yi rijista, ya riƙe katinsa, ya ɓoye shi, ya adana shi. Kati zai yi aiki. Akwai mutane a Najeriya nan da suka raina mu, ganin mu suke yi wani bicen ne mu, ganin suke yi mu mu isa ba, bayan kuma mu ne da ƙuri'a, kuma wannan ƙuri'a ita ce zaɓen. Akwai mutane masu cewa ko ƙuri'a 10,000 suka samu shi kenan sun ci zaɓe. Kai, a nan sai in ce da ku, in ba dan a Gawuna nake kusa da malamin nan ba, da sai in ce ku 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 ku. Ina so a yau ɗin nan da ku da kuka zo da waɗanda ba su samu damar zuwa ba za su ji mu a rediyo ko a talabijin ko a jarida ko kuma wanda za a gaya wa baki da baki, dukkaninku na naɗa ku a matsayin coordinators na jawo mutane cikin wannan tafiya. So nake yi kafin zaɓe, in dai ba ibilisan cikinmu ba, ya kasance kowa da kowa, maza da mata, yaro da babba, yana jama'iyyar ADC. Kuma in Allah ya kai mu zaɓe, dama kun san tsarinmu, dama Kwankwasiya kowa agent ne. Masu zaɓe masu son su ƙwaci zaɓe, yanzu dan Allah za ku yi da matasan nan. Matasan nan ga su da ba daga masu jan hula sai marasa hulan ma ga baki ɗaya. Wannan na san tabbatar muku da cewa tun jiya da muka aika da saƙo duniya, yau ma gashi muna aikawa da wani sabon saƙo. In Allah da saƙonni za su yi ta zuwa, so muke kafin zaɓen ma su yi saranda su ce sun haƙura. Wannan dama Kano ita ce mizani, Kano ita ce dama hedikwatar lissafin siyasar Arewa da Najeriya. Idan Kano ta motsa, babu mai bacci. Dukkanin su ƙarya suke yi. Wanda yake sai amfani da jami'an tsaro, wani na da amfani da INEC, wani zai amfani da kakarsa, za su zo su ce za su